Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala nabiyihil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka, 'yan uwa masu albarka a duk inda kuke, masu kallo da saurare na wannan gidan TV mai albarka Wisal Hausa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannan kuma barkanmu da saduwa da ku cikin wannan sabon shiri namu mai taken Allah Ɗaya Gari Banban. To, Allah Ɗaya Gari Banban dai wani shiri ne da wannan gidan TV ya tanadar, sannan kuma ya samar muku da shi ku masu kallo da sauraro, domin wayar muku da kai da ilmantar da ku game da al'adu da tsare-tsaren rayuwar al'ummar Hausa a ƙasashe daban-daban, tare da ƙoƙarin fahimtar bambance-bambancen da ke tsakanin waɗannan yankuna da Najeriya, da kuma ƙoƙarin bayanin abin da yake daidai a kan turba da wanda ke buƙatar gyara da tsokaci. To, kasantuwar wata mai alfarma na azumin Ramalana ya fara hasko mana fitilarsa, shirye-shiryenmu na karin kumallo za su kasance kan al'adunmu ne a cikin wannan wata na azumi. Kuma a tsawon shirye-shiryenmu za mu riƙa wato gayyato ma'abota harshen Hausa daga ƙasashe daban-daban na duniya domin taya mu isar da wannan saƙo mai ban sha'awa zuwa ga masu kallo da saurare. Sai a kasance da wannan gidan TV mai albarka Wisal Hausa TV domin ji da kuma ƙaruwa. To, a wannan shiri namu na farko, wato za mu je wata ƙasa ne daga cikin ƙasashe maƙota, wato ƙasar Ghana kenan. Sannan kuma za mu tattauna da wani daga cikin bayin Allah da suke daga wannan ƙasa. To, kasantuwar yana nan tare da ni a cikin wannan zaure namu, zai kyautu in fara gabatar ma da masu kallo da saurare shi, daga nan kuma sai mu shiga cikin shirin ka'in da na'in. Akaramakalla, barka da zuwa.
Barka da zuwa.
Masha Allah. To, ba tare da ɓata lokaci ba, zai kyautu mu fara jin kaɗan daga tarihin rayuwarka.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Gaskiya ina godiya ga Allah madaukakin sarki da ya kawo mu wannan wato program na Allah Daya Gari Banban.
Gari Banban. Na'am.
Wato farin ciki nake yi sosai da yake za mu gabatar da wato wani ababa da yake yana faruwa a garinmu.
Na'am.
To amma kamar yadda ka nemi in gwada wato ainihin lokacin da muka fara karatu da wasu tarihi dai da ya kunshe mu. Gaskiya na fara karatu.
Da farko dai suna.
To, malam ya ce wai suna. Gaskiya da farko dai sunana Ibrahim Khalil Sibawai.
Na'am.
Salahuddin Abubakar.
Na'am.
Wato Ibrahim Khalil shine sunana. Sibawai Salahuddin shine sunan mahaifina, Abubakar shine sunan wato kakana.
Kaka kenan.
Eh, na'am. Na tashi ne a cikin wata gari da ake ce mata wato Almadinatul Munawwara. Wurin ne aka haife ni.
Na'am.
Sa'annan garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Madina, garin manzo
Wato tare da cewa lokacin da mahaifina ya zo karatu a wannan gari mai albarka, wato aka haife ni a wannan garin.
Na'am.
To ina da shekara kamar 8 kuma cikin ikon Allah muka koma a Ghana.
Na'am.
Lokacin wato mahaifina ya kare karatu, sai muka koma a Ghana.
Na'am.
To da muka koma a Ghana sai muka fara karatu.
Na'am.
Muka fara karatu akwai makarantar da ake ce mata Rashadiyya. Wurin muka fara zuwa a zaure, muna dan fama dai kaɗan kaɗan har muka zo wato shi mahaifin namu ya fidda ni wannan makarantar, ya kai ni makarantar da shi ya yi karatu a cikin makarantar.
Na'am.
Ana ce mata Almadrasatun Nuriya Al-Islamiyya.
Na'am. Ita Rashadiyan a wace unguwa take kuma? A wane gari?
Tana cikin unguwanmu ne.
Na'am. A wane gari kenan?
A Kumashi, unguwanmu Zango.
Na'am. A Zango.
A Zango.
Kumashi. Eh.
Ita ce wannan makarantar ma in ce maka babana ma ya karatu a ciki.
To.
Amma ya waye sosai ya samu karatu shine a Nuriya.
Na'am.
To she mu ma muka bi gurabun wannan baban namu, she muka tafi wannan makarantar. Wato da muka soma wayo sai ya fidda mu ya kai mu makaranta ta Nuriya wanda ya yi wato karatu a ciki.
Na'am.
To muna nan wurin a faɗi a tashi, wato fasali ɗaya, biyu, uku, har muka zo muka kai Wato daki shida. Muna a wurin muka zo muka fara JSS, har zo muka fara sanawi. To da muka fara sanawi, muna nan sanawi, shi ni na samu inqita a cikin karatu.
Ma'ana aka samu yankewa.
Na samu yankewa a cikin karatu. Yankewan kuma da wasu matsaloli da ka sani na shabab, lokacin ana ganin kaman wato samartaka, ya kamata in tafi Turai, ya kamata wato in zamanto mai wato wasan ƙwallo, ko ya kamata in samu kuɗi.
Na samartaka da ƙuruciya.
Haka dai yanda ka san wato umniya, wato abin da ka sani na ragaba da ke bijiro ma matasa lokacin kurciya.
Abubuwa da ke bujurowa matasa lokacin ƙuruciya da abun nan. Na'am.
Muna nan a haka, walidina ya min magana, ya ta min nasiha, ya kamata mu yi karatu. Ba ni kare ba, ni da yan uwaye na, don ni ne namiji wanda yake wato na uku wato Ya cikin dangi.
A cikin family, cikin dangi.
Ya yi ta mana magana dai mu sa hankali a karatu, mu sa hankali a karatu. Yana ganin takaici gaskiya, don yana son ya ce a cikin yaransa ga wanda ya gaje shi, kuma wannan kowa na son irin wannan abin.
Haka ne gaskiya.
To muna nan haka, sai wani rana na shigo wurin wato babata, sai na ji yana cewa yana son ya kwashe wato ainihin littattafansa da ya karatu da su, ya je ya raba ma 'yan uwayensa wato da suka yi karatu tare.
Shi mahaifinka kenan.
Shi mahaifin nawa. Ya je ya raba musu saboda yana ganin wannan littafin ba zai amfani ba, don ba wanda zai gaje shi.
To.
Gaskiya wannan maganan ta taɓi raina sosai.
Allahu akbar.
Da na ji wannan maganan sai na ce kai, ai ni ba zan yi komar ba yanzu shi karatu.
To.
Daga wurin sai na fita, shi na je akwai wani ba kakana ana ce mai Sheikh Tawfik, Allah ya jin kansa.
Amin.
Allah ya sa ya huta.
Amin.
Duk inda yake ina fatan duk abin da zan karanta zai samu wato ainihin lada.
Zai samu lada a ciki.
Sannan shi mahaifina kuma ina masa addu'a, Allah ya kara masa lafiya da shi da uwata, Allah ya kara musu lafiya.
Amin ya Allah. Amin.
Allah ya sa mu raka su da su raka mu da yawa. Allah ya sa kuma wato mu yi musu biyayya na iyaye. Wato da na tafi wurin wannan kakan nawa Sheikh Tawfik, sai ya min tazkiya, wato testimoniya da zan tafi Accra in je in yi karatu.
Amin ya Allah.
Sai na zo da takardan.
Ya baka wata shaida haka.
Ya ta bani shaida, don saboda lokacin da ake wa'azuzzuka, mu ne wato ƙananan Alaramma da muke zuwa muke jan karatu a baki a wurin. Sai ya min takarda, sai na tafi da wannan takarda a Accra, a ya sunan shi, a wata office ana ce mata Alhuda. To ita wannan ofisin, wanda ke ishraf kan wannan ofisin shine Armiya Salimuddin. Armiya Jibril Salimuddin. Wato shine mandubin Jami'ar Islamiyya a Ghana. Na je na nuna masa, ya ce to babu laifi. Sai aka kai ni Markaz Abdullah bin Mas'ud. Markaz Abdullah bin Mas'ud tahfizul Qur'an ne, lakin akwai wato ainihin mawad, akwai usul fiqh, akwai darussa da ka sani da ake yi na jami'a da ake yi.
Darussa na musulunci daban-daban.
Duk kusan ma shi in ce maka usul fiqh rauda muke karanta da wasu fiqh da tafsir da qira'at.
To ban tare numfashinka ba.
Na'am.
To a taƙaice misali da kai karatu a wannan gurin haka, misali da ƙarshe sai ka samu karatu misali a wace makaranta ne misali kai tsaye misali ka samu karatu, ka samu ci gaba?
Eh, gaskiya lokacin da dama nuriyan nan da na tafi a wurin na fara ido na ya waye da karatu, ina jin dan larabanci, ina jin larabci dai dan haka dai sama sama.
Larabci, na'am. Haka.
To daga wurin da na koma Accra ne, shi Markaz Abdullah bin Mas'ud, sai karatu alhamdulillah sai ƙarfi. Shekara 2 ne za a haddace Qur'ani a cikin shekara 2, sannan ga mawad kuma za a koyi kwamfuta. To bayan da na yi takharruji a wannan makarantar, sai na kammala karatu, sai na dawo a Kumashi.
Ka kammala karatu.
Na kuma je, ban je Nuriya ba, sai na koma akwai wata makaranta da ake ce mata Ma'ahadil Ali. Sai na koma wurin da don na ga ka in zo gida kuma ina wasu zaman da yake ba zan yi wani karatu ba, sai na koma wuri. To ina cikin haka sai Allah ya min fatahi da zuwa umra. Umra da na zo umra, sai na tafi jami'a, wato na je na yi muƙabala, aka min jarrabawa.
Ka je jami'ar Madina kenan.
Jami'ar Madina kenan.
Madina, jami'a Islamiyya.
Da shugabantan wani yayana da ake ce mai Abul Firdaus, wanda nake kowane lokaci ina masa addu'a, Allah ya ja kwanukansa, Allah ya masa katari duniya da lahira, ya kuma biya shi irin wannan ababen da wani yanda ya yi. Allah ya masa sakayya. Tare da shi muka tafi a wannan wurin da ake muƙabalan.
Inda ake yin kamar interview kenan, ake tantance ɗalibai.
Interview. Ake tantance wato almajirai, talaba. Da muka shiga a wannan wurin, shi ya dace dama waɗanda za su yi min wato ainihin tantancewan wato abokanninsa ne.
Sai aka shiga fira da ni, ana dai larabci da ni, a gani ya mustawa na, ya larabanci, ya yanayin mataki na yake na cikin karatu.
Yanayin matakin karatunka. Na'am.
Sai suka ce min to insha Allah suna wato min bushara da alkhairi, sabon shekara za a ɗauke ni.
Na'am. Na'am.
Sai na saya na yi azumi, da na yi azumi na aikin haji, sai na dawo gida.
Eh.
Na dawo a gida a Ghana.
Na'am. Na'am.
Muna nan shekara 2 ba a ɗauke ni ba.
Mm.
Shekara na uku shi aka ɗauke ni. Na zo jami'a islamiyya, na zo na fara wato gwagwarmaya da wato ainihin littattafai da ake karantawa, su usulul fiqh na Walter Nazir, Bidayatul Mujtahid da su.
Allahu akbar. Eh. Eh. Na'am. Ma'ana a taƙaice dai ka shiga tsangayar shari'a kenan.
Eh, na shiga shari'a. Farko na shiga, na so in shiga kulliyatul Qur'an ne.
Shari'a. Mm. Mm. Eh.
To amma da na zo shi lokaci ya zamanto kaman wato lokaci ya kure, an fara nisful awwal, sai ban iya na shiga ba, shi na shiga kulliyatul hadith.
Mm. Na'am. To alhamdulillah, gaskiya wannan bayanai da kai mana na tarihin rayuwarka suna da ban sha'awa sosai, kuma muna fatan Allah ya ƙara albarka. To yanzu da za mu shiga kai tsaye ga asalin shi wannan shiri namu na Allah Ɗaya Gari Bamban, za mu so misali kaɗan ba mu a taƙaice menene wato tarihin Ghana.
Na'am.
Ina nufin kaɗan zayyana mana wato iyakokin Ghana da wane ƙasashe ne ta yi iyaka, sannan ka taɓo mana yanayin yawan al'ummar Ghana da kuma kaman abubuwa na noma da ake yi na harkoki na sana'a yau da kullum. Amma sai mu fara da kan iyakokin Ghana misali.
Shakka babu, wato in ka tafi wato kaga kaman ya ake faɗi ne cikin Hausa, arewacin Ghana, arewacinta za ka ga mu da Burkina Faso ne, muna da iyaka da ita.
Eh, ɓangaren arewacinta. Eh, eh, kuna da iyaka da Burkina. Na'am.
In ka zo kuma a yammacin Ghana za ka ga mu da Cote d'Ivoire, su ne Abidjan kenan ko, mu da su muna da wato iyaka ta yammaci kenan.
Ehe. Mhm. Eh, Abidjan. Na'am, ta yammaci kenan. Eh, eh, ƙasar Togo.
In ka zo a gabas kuma mu da wato Togo, a shaƙiƙa kenan, don ita da ka fita ma Ghana, kusan in ce ma ita da Ghana duk ɗaya ne, za ka ga kaman mu da su muna da wato iyaka.
Na'am. Eh, to, yawwa. To sai kudanci kenan.
Kudanci kuma wato shine ruwa, ba kasa ba ce, ruwa ne, shine kuke ce mai Atlantic Ocean na wanda ke fita.
Mm. To ba ƙasa ba ce a nan gurin. To, Ok, wannan tekun na Atlantic Ocean. A ina ga wannan tekun shine ya bi su Lagos da su Kwatano, su Lome ɗin da su Ghana har ya kai irin su Abidjan ma.
Na'am, bitamam, haka ne.
Sosai yana da girma sosai.
Na'am, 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 na'am.
Sosai sosai, masha Allah. To kuma abin da ya shafi kamar yawan al'ummar Ghana za su kai nawa?
Wato yawan al'umman Ghana sai in ce maka mun kai miliyon 25.
Na'am.
To miliyon 25, wato in za a kasa ta wato percentage, daga ciki musulmai muna kwasan wato 45.
Eh. To da kyau ka ce musulmi, masha Allah muna da yawa.
Eh, muna da yawa a Ghana sosai, muna da yawa.
Eh, to.
To amma wannan wato biljumla, ko in ce maka wannan kiyastawan da muke yi, wato mu haka muke gani mun kai 45.
Eh. Eh. Eh.
To amma in za a zo ta takarda a zauna min suna a hukumance suna iya ce muna ma ba mu kai 45 ba, kaman suna iya ce mu kaman 15 ne.
Gurin a hukumance. Mm. Ba a kai haka ba. Eh. To abin dama yakan faru haka, akwai wasu siyasa.
To amma eh na eh na'am. To amma ko da wannan duka muna da wato ainihin mu ma wato abin da muke takawa a Ghana.
Mm. To da kyau, masha Allah.
Taka rawan gani a Ghana muna da shi, saboda mu ma muna da yawa kuma ana amfani da mu sosai a Ghana.
Mm. Gaskiya ne. To sai ɓangaren ƙabilu misali, wa'anne ne muhimman ƙabilu da ke Ghana?
Wato muhimman kabilu da ke Ghana suna da yawa.
Eh, to, to,
Akwai Dagombawa. Dagombawa suke Tamale, wato da wato bangar shine kaman north kenan, arewa kenan.
na'am. Ɓangaren kudu kenan ko arewa ko ina Tamalen nan? Arewa kenan. Eh,
Akwai su ne Dagombawa da na gaya maka, mutanen kirki ne sosai, suna da ilimi.
eh, eh.
Wato in za ka shiga cikin barnaman na Ghana kamar siyasa, za ka ga suna da makami sosai a cikin a majalisa, na'am.
Mm. Na'am, a majalisa kenan. Mm, suna da mukamai.
Akwai Wangarawa.
To,
Wangarawa su ne wanda wato suna da wasa da bari-bari.
to,
Sa'annan akwai Zabarmawa.
mhm.
Sa'annan akwai Fulanawa, Fulani kenan.
To, Fulani kenan ko? Eh,
Sa'annan akwai wato Musawa.
to,
Musawa su ne waɗanda suka fito a Burkina Faso,
to, asalin ƙabilan tushenta na Burkina.
tushenta na wurin.
To,
Wato akwai Farfarawa. Farfarawa kuma su ma kabilan Ghana ne.
to,
Akwai wato ban iya ce maka don ai su zan kawo su ƙarshe.
to Hausa me yasa baka faɗe su ba su kuma? Ok, saboda muhimmancinsu.
Eh, saboda na'am.
Na'am, to,
Wato akwai Hausawa kamar yadda ka faɗi.
to, eh, mhm,
To Hausawan za ka ga wato yani akwai mamaki.
mm,
Mamaki shine za ka ga bari-bari an saga masa goshi, amma shi ya ce shi Bahaushe ne.
ehe, to, eh,
Ka gane? Za ka ga Bawangare Shi asalinsa watakila ya fito daga Abidjan ne, amma za ka gan shi shi ya ce maka shi Bahaushe ne.
eh, To.
To wato Hausa wato ainihin ya yadu a Ghana har ya bar wa'yansu daga cikin kabilun suna da kabilansu, amma sai kaga kamar ba su da wani yaren da suke shi Hausa.
Eh.
Wannan yana faruwa a Ghana.
Sai Hausa. To masha Allah. To ban ji ka ambaci kabilar Ashanti ba kuma.
To kabila Ashanti su ne ake ce ma 'yan mutane a Kan, wato Asanti kenan, Ashanti, Ashanti region shine kamar Ashanti region shine kuma shi da muke gaya maka.
Mm. Eh. Eh. Na'am. Eh. To.
To shine yanki na'am.
Wato yankin Ashanti kenan nan suka fi yawa. Mm.
To shine wannan mutane da ake ce musu mutanen Asantawa, haka mu muke cewa a Hausa mutanen Asanti.
Eh. To masha Allah. Mm.
Su kuma akwai musulmai daga cikinsu.
To da kyau.
Cikin yarensu ana ce mai Asanti Kiramu ko Ashanti Kiramu.
Mm. Mm. To wai ma'anar kalmar Ghana, me ma'anar kalmar Ghana ne?
Wato Kiramun nan, na'am.
Dan ina ga kaman yaren wane yare ne cikin yarukan Ghana aka haifar da wannan sunan?
Wallahi Ghana an ce shi wannan sarkin namu da ake ce mai Kwame Nkrumah shi ne wanda ya sama Ghana sunan.
Eh, eh, sunan. Mhm.
To amma bidabt in ce ko a taƙaice yanzu in ce maka ga ma'ananta, gaskiya zai wuya, amma zan iya baka sunanta na da.
Eh, na gane.
Ka gane?
Eh,
Farko ana ce ma Ghana Gold Coast.
Gold Coast, aiwa, na'am.
Na'am. Shine Sahil Zahab, shine da ake faɗi cikin Larabci.
Na'am, kamar wani kwari da ake zuwa a ɗibi ake abin nan na zinare.
Yawwa, da sunanta kenan, shi ya zo ya sake ya sa mata Ghana.
Na'am, gaskiya ne.
Shine wato farkon wanda ya fara sarauta a Ghana, Kwame Nkrumah.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Shi kuma ya yi ƙoƙari da Ghana sosai.
To alhamdulillah, kamar to al'ummar Hausawa a taƙaice waɗanne yankunan Ghana ne za a ce suka fi zama misali?
Na. Shakka babu al'umma Hausawa na Ghana za ka ga suna da zama sosai a Kumashi.
Na'am.
Sa'an nan in ka tafi Accra kuma akwai kuma mutanen Hausawa a Accra, babban birnin akwai Hausawa sosai a Accra.
Mhm. Babban birnin kenan. Mm. Eh, mm.
Sa'an nan wato a taƙaice zan maka duk wato 10 regions da ke Ghana, yankuna 10 da ke Ghana, ba inda ba Hausawa.
Ma'ana yankuna 10 nan. Mm. To,
Duka ko ina za ka tafi, in ka ce kana bidan zango, za a kai ka zango.
eh, ma'ana zango nan suka fi taruwa, amma dai sun fi yawa a Kumashi da irin su Ghana.
Zango su nan suka fi taruwa. Sun fi yawa a Kumashi da su Accra da su Takoradi.
Gaskiya ne. Eh.
Za ka ga kaman wato ainihin Hausawa na da yawa, da Tamale ma za ka ga kaman Hausawa na da yawa a wurin.
To kuma wane irin sana'o'i ne suka fi yi misali?
Wallahi mu kaman da muka tashi muka iske mun ga kaman cikin sana'o'in da Hausawa ke yi, za ka ga wa'yansu su kiwo ake yi, wa'yansu su za ka fatauci ake yi, za a siya goro daga Ghana a kai Najeriya, akwai Burkina haka.
Na'am. Eh, eh.
Wato sa'an nan muka tashi muka iske wa'yansu madinka ne ana dinki, teloli kenan, akwai makera.
Mhm. Teloli kenan. Eh. Mhm.
Wato abin da mu kamar mu da muka tashi mu 'yan wannan generation abin da muka iske kenan.
Mm. Eh.
Sannan akwai waɗanda suke fatauci, zaka ga zai tashi daga Ghana ya shiga Burkina, daga Burkina ya shiga Abidjan, daga Abidjan ya shigo Najeriya, musamman ma Najeriya.
Eh. Mm. Mm. Na'am. Eh.
An yi amfani da Najeriya sosai a Ghana saboda wani lokaci ta zo ta kai in baka tafi Najeriya ba sai wato ana ganin kaman da sauranka. Duk inda zaka tafi cikin West Africa nan,
Wato kamar dai Najeriya uwa ce maba da mama.
uwa ce ta zama dai kamar yadda ka san mutane ke fita daga garukan suke zuwa Turai, da haka ne Ghana.
Eh. Mm. Eh. To.
Kowa ya tashi Najeriya zai tafi.
To da kyau.
Yayanninmu ma da suka tashi da yawancin su Najeriya suka tafi, wanda suke wato ainihin zigiza da wasu ababa haka.
Mm. Mm. Allah sarki.
Eh, na'am.
To kuma ɓangaren sana'o'i wanda su ne gamammu a matsayin ƙasar Ghana, waɗanne irin sana'o'i ne aka fi dan?
Na'am. Na'am. Eh, wato kaga wato abin da ya kama Ghana, wato muna da sana'o'i da dama.
Mhm. Mhm.
Na farkonta muna da zinariya wanda yake ana export kenan kuke cewa ko ana fitar da shi.
To. Ana fitar da shi. Mm.
Sa'an nan muna da wato wannan koko, shine wanda ake kofi da shi, ake Bournvita su Milo da menene muna da shi.
Na'am. Ake Bournvita da su Milo. Eh. Mm.
Afwan, ana su Bournvita da su Milo da su chocolate, saboda kofi shi yana da shi ma nashi seeding da ake yi da shi.
Eh, eh. Na'am. To wanda ake da shi. Eh.
Sa'an nan muna da wato kamar ayaba.
To.
Sa'an nan muna da pineapple, aburbe kenan muna da su.
Na'am, abarba kenan. Mm, mm.
Sa'an nan muna kuma wato timber, shine wato itacen da ake yin da su kujeru da su ake wato Kera su su zama wani shi ma.
Mhm. Na'am. Masha Allah, kenan akwai ruwa wadatacce na sama yana sauka.
Akwai ruwa, akwai ruwa wadatacce sosai a Ghana da yake akwai wato inda za ka je ka sa'an nan muna da kayan lambu wanda su ma ake kulawa da su ne.
Masha Allah. Da kyau. Da kyau. To yanzu Malam Ibrahim Khalil, idan muka shiga cikin asalin shi maudu'in namu gadan-gadan, ma'ana wato al'adun Malam Bahaushe a Ghana yayin da watan azumi ya tsaya ko kuma yake gab da tsayawa, menene za ka iya gaya mana ɓangaren al'adu kafin tsayawa watan azumi?
Na'am. Na'am.
Misali, wasu gurare musamman Najeriya za ka ga inda Hausawa suke, sai ka ga akwai irin azumin watan tsofaffi da ake faɗi wanda suke yin shi a cikin Rajab, wanda za ka ga shi kuma ba wani abu ba ne da ya tabbata.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shin gurinku akwai irin haka misali?
Eh, na'am. Wato kamar yadda ka gabatar, wannan abin azumin tsofaffin yana nan.
To.
Za ka ga mutane ana shirya ana azumin tsofaffi ne tsofaffi ke yi.
Kenan Bahaushe bai bar wannan al'adar ba.
Bai bar wannan al'adan ba.
Eh.
Wato ana yin wannan.
Mm.
To amma abin ban sha'awa a Ghana, ban sani ba a wurinku, wato in ka ji an ce sauran wata ɗaya azumi zai shigo, azumi zai gabato muna, za ka ga duk wani masallacin za ka tafi, za ka je ka iske ana masa kwalliya, ana masa paint, za a sake wato ainihin yanayin masallacin, in kore kore ne za a sake shi a kawo fari a haka ake yi.
Mm. Mhm. Mm. To. Eh. Eh.
Wannan yana ba mutane kwazon cewa, wato yana ba su labarin cewa azumi ya gabato. Da wannan alamomi muke sanin kamar cewa a'a, azumi ya gabato.
Na'am. Allah sa.
Saboda haka kowane masallaci ana faman gyara shi, tabarmin masallacin da duwan masallaci ana faman gyara ta saboda wato a yi shiri a tarbi watan azumi da shi, a raya masallaci.
Mm. Ka ko raya masallatai ai ibada ce mai girma wanda an kwaɗaitar akan haka.
Eh, na'am. Na'am.
Shi kaga ɓangaren azumin nan duk da misali ana ta yi a matsayin al'ada, gashi kuma misali abubuwa sun tabbata akan cewa shi bai tabbata ba.
Na'am. Na'am.
Yawanci hadisai da ke magana kan shi ma zaka ga da ifai ne haka.
Na'am. Na'am. Na'am.
To amma irin kaman watan Sha'aban, kaga wannan akwai hadisi Aisha take cewa manzo ya kasance yakan yawaita azumi a cikin shi, duk da malamai shi ma a ciki wasu suke cewa bai kamata in ya raba ba mutum ya yawaita azumi ko gab da azumi haka da sauransu.
Na'am. Na'am. Na'am.
To muna fatan Allah ya sa mu dace.
Na'am. Amin, amin.
To kuma ban sani ba ko kana da ƙari akan wannan gaba ɗin.
Wato sa'an nan kuma akwai shirye-shirye na wato abincin da za a saya a ajiye.
Eh.
Kamar misali in buhu na shinkafa ne, in gero ne, in masara ne wanda za a ajiye saboda wato a rinka gyara ta har lokacin da azumi zai shigo, saboda ka a zo a shigo azumi wato babu wani abin da aka shirya ma gida.
To. Mm. Eh. Azumi ɗin zai taho. Eh.
To wato wannan lokacin ake fara irin wannan shirye-shiryen saboda a tarbi azumi da shi.
Gaskiya ne. Shirye-shirye. Mm. To kuma ya yanayin kuɗaɗe na kayan masarufi na yau da kullum? Shin lokacin azumi yakan yi arha ko yakan yi tsada?
Eh, lokacin azumi kana iya samun wasu ababen sai kaga kamar sun yi dan zo kasa kaɗan saboda albarkacin wata na azumi.
To.
Za ka ga mutane kowa na so a saya kayan shi.
Eh.
Za ka ga in abu ne ake sayarwa cikin kofi da yake kamar misalin muna da wasu ababen da ake yi kamar lamurji da kuke cewa.
Mm. To, na'am, na'am. Eh.
Lamurji shine mu can wurin mu cikin Hausa muna cewa biya.
Biya, na'am.
Na'am.
Mm.
Sa'an nan akwai kenki.
Mm.
Kenki shine da kunu.
Eh, ko da yake daga baya za mu shiga wannan tattauna.
Eh, to su wayannan ababen.
Muna magana kan kaman hatsi, abubuwa suna ɗanyu misali kafin a ce an kintsa su, yanayin tsadansu ka ce mana misali masha Allah ana samun masu kyautatawa ba su tsada.
Na'am. Ana samu ana sa ana samun masu kyautatawa ci musamman ma musulman da ke cikin mu.
Eh. Mm. Na'am.
Za ka ga kamar ana kyautatawa saboda watan azumi, shi mai shi ce maka to in ina sai da shi misalin riyal, misalin CD 20 ne, amma kawo 15 ko kawo goma sha Eh, CD sunan kuɗin Ghana kenan.
Eh. To CD shine kaman kuɗin ku kenan ko? To da kyau, da kyau.
Za ka ga akwai albarka ana ragewa, waɗansu kuma ba sa ragewa.
To.
Eh, na'am.
To kaga kuma inda musulmi a ce wannan lokacin da ya kamata ya samu lada ya sauƙaƙa wa 'yan uwan shi musulmi a ce kuma ya tsawwala.
Na'am. Na'am.
To muna fatan dai Allah ya ba da ikon gyarawa.
Amin, amin, amin.
To kuma Malam Ibrahim Khalil, ina ga ya kamata mu ɗan je hutu na ɗan rabin lokaci, daga baya sai mu zo mu ci gaba da bayanin nan da muka faro. Saboda haka masu kallo da saurare sai a ɗan dakace mu.
Insha Allah.
شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل. أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل. شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل. أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل. شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل.
أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل. شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل. أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل.
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. To, masu kallo da saurari, in ba manta ba dai muna tare da wannan babban bako namu ne, Malam Ibrahim Khalil Sibawaihi, yayin da muke tattaunawa akan al'adun al'ummar Hausa a ƙasar Ghana. Malam, barkanmu da dawowa.
Barka.
To, idan za mu ɗora daga inda muka tsaya, sai in yi maka wata tambaya kuma, wacce ita ce misali menene, ko in ce ta wane yanayi ne ake tabbatar da ganin wata a Ghana? Shin akwai wata hukuma ne wacce take sanarwa, ko wani malami ne ko mai ba da fatawa ne yake wannan sanarwa a Ghana a ɗau azumi, ko kuma ya ne misali yanayin ansa da mutane sukan yi ga wannan abin, sukan bi wannan sanarwa su ɗau azumi haka, ko akwai akasin haka?
Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah. Gaskiya kamar lokacin da mu muke yara, 'yan yara, ji muke yi za a sa wato sifiku a kan mota ana yawo, an ga wata a ƙasar Najeriya, an ga wata a Kaduna, an ga wata a Saudiya, haka ake yi.
To. To.
Amma mu lokacin muna yara ba mu san wani irin hanya ake bi mutane ke wannan sanarwar nan. Ba shakka manya ke gani ko ana ji wani wuri ne ake faɗi ba.
Eh. Mhm.
To amma da muka yi wayo, aka yi karatu, aka wato muka san irin hanyoyin da ake bi ake ganin wata.
To. To.
Na farko shine akwai wato majalisi na Ahlus Sunna wal Jama'a wanda su suna da wato ainihin mutanensu da suke sawa suke zuwa duban wata a Ghana.
To. Eh. Mhm. Eh. Eh.
Da can Saudiya muke, da Saudiya muke itimadi, da Saudiya muke har yanzu ma.
To. Ma'ana in sun gani shi kenan sai ku abin nan.
In sun gani Saudiya sun gani she mu yi azumi.
Eh. Eh.
Sa'an nan muna aiki kuma da ganin Ghana.
Eh.
To amma yanzu sai aka cire wasu mutane, wasu wato mutane dai wanda suke masu hankali cikin al'umma na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yara da wanda suke wato sun balaga suna da hankali, da su ake zuwa wato kallon watan a Ghana.
Eh. Sallallahu alaihi wasallam. Eh. Na'am. To.
In an gani shi kenan sha aiki da ganin Ghana, in ba gani ba wata gari ta gani daban, shi kuma muna iya aiki da wani.
Eh. Eh. Eh.
Sa'an nan kuma akwai Hilal Committee.
To.
Hilal Committee su kuma su ma suna nan.
Kwamiti na ganin wata.
Committee na ganin wata su ma in sun gani wato sai a ɗauki azumi da, da, da ganin su kamar yadda na gabatar maka.
Eh. Eh. Gaskiya ne. Eh. Mm.
Akwai kuma na Ahli Sunna wal Jama'a wanda su ma da sun gani su ma suna zaman kansu ne, wato in an gani ana aiki da abin nan ganin su.
To. Eh. Gaskiya ne. Mm. To kuma ya yanayin karɓa da mutane sukan yi? Yawanci sukan karɓa koko akan samu ɗan tirjiya?
Gaskiya sau da yawa abin da ke faruwa, da an ce an ga wata a Ghana ana soma azumi.
Mm. Eh. To, alhamdulillah.
Za ka ga mutane an fara azumi.
Eh.
To amma akwai wa'yansu da an ce an ga wata ba sa yi.
To.
Wa'yansu kuma an ce an ga wata sauran kamar an ga wata za su kai wurin kwana 3 ba su ba soma azumi ba, su ba su gani ba.
Mhm. Sai sun gani.
She sun gani.
Mm-mm.
Akwai irin mutane haka a Ghana, kuma ba wai Ghana kaɗai ba ne, duk duniyar musulmai akwai irin mutane haka nan da su ma suke wannan abin.
Eh. Mm. Tabbas wannan yana faruwa. Ko a Najeriya ma kaga muna da wannan matsala ɗin.
Na'am.
Eh, ƙwarai.
To akwai irin wannan matsalan, amma ina fatan insha Allah zai zo ya kai wani lokaci insha Allah za a yi gyaran Allah ya da.
Mm. Abun zai gyara. Mm. Kuma abun yana buƙatar ilmantarwa ne.
Na'am.
Mutum in yi abu don Allah zai gano yadda abin yake. Wani bihi su dinga kafa hujja da cewa faman shahida minkum shahra falyasum, ai wanda ya gani.
Eh na'am. Eh na'am. Eh na'am. Na'am.
Kuma ana nufin wanda ya halarci watan ne, yana da rai da lafiya ya zo, kaga sai ya kuma manzo yake cewa sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi har zuwa ƙarshen.
Na'am. Wa aftiru li ru'yati. Na'am. Na'am.
So ka kuma manzo a lokacin shi an ga wata an sanar da shi, ya ɗauka kuma ya gamsu. To kaga inda ana bin wannan koyarwar da an samu wato dace yadda ya kamata.
Na'am. Na'am.
To idan muka je ga abin da ya shafi wasu al'adu a ƙasashen Hausa da zaka dinga gani, misali in aka ce maka cikin dare kafin a yi misali sahur, zaka ga matasa ko yara suna yawo ana kai goro tashi gari ya waye ka sha taushe ka yi wane ne da sauransu. Ghana akwai irin wannan?
Kwarai kuwa akwai wannan abin, amma to yanzu mu da yake kaga mun koma bayan gari ba ma sani ko ana yi, amma na san ba a rasawa ana yi, amma zai yi kananci ne.
To. To. Eh. To, ma'ana ba da yawa ba.
Ka gane? Ba da yawa ba za a samu dan wato ba a yin sa haka.
Eh. Eh.
Amma mu lokacin da zan baka wannan labari Wannan ina baka labari ne na gaskiya wa abin da ta faru.
Eh. To. Abin da ka gani, ka ji.
Na gani ne kuma mu muka yi wannan abin.
To.
Na farko, akwai waɗanda su suke zuwa su yi kiɗi a kaman wato lokaci kaman ƙarfe 3 da asubahi na dare, za ka ga mutane an zo ana kidi.
Mm. To. Mhm. Na dare. Eh. Eh.
Akwai, ina ban mantawa, akwai wurin wakan da ake ana sa sunan babana a ciki.
To.
Suna cewa, "Sarkin faila Alhaji Alfa, ka tashi ka taka rawa na faila, rawa na faila baya da kunya, la ilaha illallahu Allah."
To fa. To.
Kaga wannan abin da kenan, abin da ake yi kenan, amma da wato nufin cewa a tada mutane bacci saboda su tashi, wato su yi shirye-shirye na sahuru saboda kar lokaci ya kure musu.
Wannan da kenan. Eh. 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 Eh.
Sa'an nan baya ga wannan kuma in suna yi, akwai wanda ke fitowa da ke zo ya ba su kuɗi, ya ba su don kyautayi saboda wannan abin.
Eh. To. To kenan da wato shi kaman gidan naku suna da alaƙa da wannan failan ne haka?
Na'am. Eh, akwai babana.
To.
Babana ana ce mai Sarkin Faila, Allah ya jin kansa, Allah ya sa ya huta, Allah ya gama shi da mala'ikun rahama.
To. Eh. Mm.
Wannan baba baya da sara, baya da wato takwara a gidanmu.
Mm. Amma sai kasance daga baya abin kuma abin ya bar gidan kenan ko?
Wato bayan da sarki ya bar duniya, sai abin ya bar gida, ya koma hannun wa'ansu.
Eh, eh. Gida kenan.
Eh.
Eh, to sai aka canja ya kasance ba a kan wannan hanya na faila haka da sauransu.
Eh, to ce lokacin da aka yi wannan, bayan sarki Allah ya jin kansa ya bar duniya, sai wasu mutane suka zo suka ce wasu na son sarautan, sai babanninmu suka ga kamar bari su gani su yi shawara, suka yi shawara, sai suka ba su sarautan suka tafi da shi.
Mm. Eh. Eh. Mm. To, to, masha Allah.
Na'am.
Kenan daga baya masha Allah gidan kuma sai ya zo ya samu canji.
Da, dama can sarki Allah ya jin kansa wato mutum ne mai haƙuri, mutum ne mai ladabi da kanninsa.
Eh, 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 na'am. Eh,
Wani sa'in ma za ka yi kaga ababen da wani kaninsa zai iya zo sai a gabansa ya masa, sai ka ga ya ɗauki haƙuri, baya cewa komai.
eh, haka. Eh,
Mutum ne da yake son, yana son principle.
eh, ƙa'idoji.
Mutum ne yana son ka'idodi kuma yana son gaskiya.
Eh, eh,
To yana da wato tare da su, amma wani wazifan da ka sani ake yi cikin masallaci da meye duka ma ba a yi masallacinmu.
eh, mm. To,
Masallaci za ka gan shi waje yana jan tasbahan shi, yana kowane lokaci ka zo ka iske shi tasbaha na hannunsa yana istighfari a bakin masallacinmu.
eh, mm, eh, na'am.
Al'adan shi kenan. Abin da yake kuma ga kyautayi ga mutane, ga sulhu ga mutane, wannan kowa ya san shi a unguwan da wannan abin.
Eh, mm. Allah sarki. Gaskiya ne.
Na'am.
A to masha Allah. To kuma idan muka zo ga abin da ya shafi misali ya wato sahur misali.
Na'am.
Tunda yanzu ka mana bayani kan irin abubuwa da matasa da yara sukan yi, duk da yake shi ma ɗin zaka ga akwai kurakurai a ciki wanda bai kamata a ce ana yi ba, ya kamata a shagaltu da ibada haka da sauransu.
Na'am. Ƙwarai a ƙwarai. Na'am. Na'am. Na'am.
To amma da yake yana cikin al'adu haka za a ɗan taɓo shi kuma dan a yi gyara, kusan ba alkhairi a cikin shi wanda ya kamata a ce an fuskanci ibada ne haka.
Na'am. Na'am.
To muka zo kaman abin da ya shafi sahur misali a can Ghana misali, kusan za mu iya cewa da kaman yaushe ne mutane suke yi?
Na'am. A sahuru akwai wanda suke fara shi da sauri.
To,
Irin mutanen da ke son sakwara kenan.
to,
Sakwara shine fufu.
to,
Wato za ka ga don shi sakwara aikinsa na da wahala. Yanzu shi an girka ya nuna, a sauke, a daka, a mulmula ta, a saka a kwano, a zuba miya a ci.
eh, eh, to,
Kaga aikin da wahala. Dama miyan za a yi tanadin ta tun dare.
eh, eh,
To amma shi sakwaran shi asuba za a iya wato a daka ta.
to,
To akwai masu irin cin wannan abincin. Akwai masu cin shinkafa, akwai masu shan shayi, akwai masu shan koko.
eh, mhm, mm, gaskiya ne.
Amma ni kamar ni haka na fi shan koko.
Mm, to, mm,
Walidina kuma mahaifina kwaɗo yake ci ya sha ayaba. In ya ci ayaba ya sha ruwa shi kenan.
to, gaskiya ne.
Amma kamar kaɗan ne kake yi kaga in yana kwaɗayin wani abinci kaga ya ce a bashi dan shinkafa ko tuwo dan kaɗan haka ya ci.
Eh, ƙila kuma akwai masu cin dukunu haka ko?
Kaɗan ne kuma, amma ya fi. Akwai kuma masu cin da kunu. To amma a yi hankali da cin da kunu asuba, saboda in akwai tankwaci barkono zai iya kawo maka illa a wurin makoshi.
Eh, eh, to,
Kamar in rana yana taso maka zai iya hawa kanka, zai kawo maka illa.
eh, gaskiya ne.
Saboda shi a yi hankali a cin da kunu. In za ka ci da kunu ma ka ci da kunu, amma ka ci da wani miya da yake kamar a misali akwai soye, ka yi ci da Wani soyin da yake babu barkono ko tankwa a ciki.
Mm, eh, Ma'ana mutum da ya ƙoƙari ya tabbatar da abin da zai ba shi lafiya, ba wanda zai takura mai ba.
Eh, ba wanda zai takura mai ba. Na'am.
Sosai sosai. Kuma wani bi nakan ga yana da tsami haka ai.
Yana da sami, na'am.
To kaga ga wanda zai azumi wannan yana iya cutar da shi.
Eh, na'am.
Kuma a koda yaushe nishaɗi ake so cikin ibada.
Haka ne.
To amma kaman kai Malam Ibrahim da kake shan misali kokon nan, baka tunanin kila ya sanya maka misali ka dinga kewayawa haka sosai misali cikin azumi?
Wallahi ba na samun wannan matsalan, don na fahimci kaina lokacin da na ci abinci da yawa ko kuwa na ci wani abinci mai nauyi a sahuru, yana gajiyar da ni.
Mm. Mm. Eh. Mm. Mm. To.
Yana gajiyar da ni na farko wurin karatu, in zan ja ma babana tafsiri yana gajiyar da ni.
Eh.
Sa'an nan yana bar ma ni don kaina bana jin daɗi, ina ji kamar na yi nauyi.
Eh.
To wannan koko na fi amincewa da shi.
Haka ne. Gaskiya ne.
Eh, na'am.
Kuma dama kaga likitoci suna magana ai, musamman ga mai azumi akwai wasu nau'ukan abinci da ya kamata ya fi mai da hankali a kansu.
Na'am. Na'am. Na'am.
So kaga kuma ɗan daidai daidai mutum in ya ci irin su ganyayyaki haka, kaga suna da sinadarai haka sosai da ke ƙarfafawa haka.
Na'am. Na'am. Na'am.
To muna fatan Allah ya sa mu dace.
Amin.
To sai kuma abin da ya shafi misali wato irin bambanci da ke tsakanin lokacin da kuka gama sahur da kuma lokaci da kila za a yi sallah asubahi, wani irin abubuwa ne galibi mutane suka fi shagaltuwa da shi, irin su zikiri da ambatan Allah, karatun Alkur'ani haka da sauransu?
Gaskiya ni unguwar da na tashi, duk masallatai da na lura da su, masallacin gidanmu, za ka ga da an yi kiran sallah na misali as-salatu khairu minan nawm, za ka ga masallaci ta cika.
Mm. Eh. Mm. Na'am. Eh.
Mutane manyan dattijai, Samaru nama, za ka ga an shiga masallaci ana mai karatu na karatu, mai tasbihi na yi, mai nafila yana yi.
Mm. Eh. Na'am. Na'am.
Sa'an nan da sauran masallatai da ke daura da mu duka haka na ga ake yi.
Eh. Na'am.
Har yanzu kuma ina da yakini haka ne ake yin wannan ababen.
Na'am. Masha Allah. Eh.
Sa'an nan bayan an yi sallah asuba an kare, wanda zai yi karatu ya yi karatun Kur'ani, wanda zai yi tasbihi kuma haka shi ma ya yi.
Eh. Mm.
Sa'an nan bayan an gama a dan huta kadan, da rana kuma a shiga kasuwa a je a yi wato sai da sayarwa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Kaga wannan shine dan gangaro da mu wata tambayar ma da na so na yi maka.
Eh, na'am.
In ce to ku gurinku akan yi hutu ne cikin azumi ko ana yin sana'o'i? Shin kuma akwai bambanci tsakanin farkon rana da kuma tsakiyar rana da kuma ƙarshen rana misali a Ghana?
Ai a Ghana ni abin da na lura, wato azumi rush hour ne tun farko har ƙarshen ta.
Mm. Eh. To.
Me yasa nake gaya maka haka?
Mm.
Kowa wanda yake da iyalai
Eh.
kullum yana iya shiga kasuwa saboda ya samo ma yaransa abin da za su ci da wanda za su sutura da shi ranar Idi.
To. Eh.
To in ya zamanto haka, in baka je da sauri ba, ba za ka samu irin wannan abin ba.
Eh.
Kamar misali za mu tafi kamar wurin dunki.
Eh.
In baka ba da shi ba tun gabanin ma azumi ba, in kana wasa to iyalanka ba za su samu riga mai kyau su sa ba.
Eh. Mm.
Don masu dinki za su iya wato saba maka alkawali, ka zo kana bin a ce maka watakila in azumi ya raba saka ka zo ka anshi kaya.
Eh. Mm.
To in kai wasa shi sabon azumi.
Gaskiya ne. A'a.
To ana mata shiri ne irin haka, ya kamata iyaye su falka.
Eh.
In za ka yi ma yaro kayan sallah, ka yi masa kayan sallah tun azumi na da sauran wata 2, 3 ko kuwa sauran wata 1, ka yi ƙoƙari yadda za ka yi ka gama masa kayan sa yana ajiye.
Mm. Mm.
Abin da zai saura ne in batun takalmi ne wasu ko hulla ne ko meye ko irin kayan adon mata ne, shi wannan baya da damuwa.
Mm.
To ana iya samun irin wannan abin.
Na'am.
To
Ma'ana a taƙaice dai watan azumi, wato yadda wasu suke gani a duniya cewa azumi yana danne musulmi ya sa su kasala, kusan ba haka ba ne kenan.
na'am. Ai dama malam, eh na'am, ai dama Malam Musa rashin sani ne.
Kusan yakan ba da ƙarfi ne ma. Na'am.
Watan azumi ba wata ne na a zauna a yi bacci ba.
Na'am.
Ba wata ne na kallon fina-finai da ake sa. Za ka ga mutane fa fina-finai suke kallo. Za ka ga mutane wannan abin yana kan intanet.
To.
Za ka ga mutane akwai wanda wato satellite yake kallo kuma ba wai kana ko kuwa wani abin da ke ba su amfani ba.
Eh. Na'am.
Wato ana yin wani abu daban ne. Wannan kuma ba shine abin da ya tabbata ya kamata a yi cikin addini ba.
Eh.
Saboda labari ya zo mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wai ya shuddu me mi'zarahu, wato yana ainihin dauri da maransa, ya tada mutanen da ya zaki damsi, ya tara mutanen gidansa a yi ta sallah tun farkon azumi har ƙarshen sa.
Eh. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am. Mm. Ya zage damtse. Eh. Eh. Mm. Mm. Mhm. A yi ibada.
Saboda a yi ibada tukuru, a ibada wanda babu munafunci a ciki.
Mm. Eh. Na'am.
Me yasa nake cewa ibada wanda babu munafunci?
Mm.
Zaka ga mutum yau yayi sallah gobe bai yi.
To ka gani.
Zaka ga mutum ya tasbihi zuwa an jibi aka kwana 3 ba zai yi ba.
To.
Zaka ga mutum ya karanta Kur'ani she ƙarshen azumi zai karanta. Wannan ba shine ibadan ba.
Gaskiya ne.
Wato ka yi ibada wanda take kaɗan, wanda take dawwamamma, ya fi ibadan da za ka yi da yawa da wanda za ka bashi.
Mhm. Na'am. Ƙwarai kuwa.
Kai kaɗan, Allah na so.
Daidai yadda za ka iya.
Eh, kaka dai ba dama manzo Allah ya ce ba haka ne.
Kada ka ɗebo da zafi. Da an ce kowa ɗebo da zafi bakin shi.
Wa dama kowa ya nagari domin kansa.
Gaskiya ne. Domin kansa, tabbas ƙwarai.
Eh, na'am.
To kuma kaga in aka hada da ikhlasi da abun nan, kamar yadda manzo yake cewa man sama ramadana imanan wa ihtisaban.
Na'am.
Ka duba ga albarkan da ke ciki.
Na'am.
Aka ce ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi.
Na'am. Allah ya sa muna ci wanda aka musu gafara, za a musu gafara insha
Amin ya rabbi, amin, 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 amin. To malam, yanzu kuma abin da zan so mu tattauna a kai shine ya yanayin kaman wato al'amura na karatuttuka, na darussa na ilimi, koko tafsirai, koko waɗansu dai kai komo da ake wanda yake na addini ne a cikin watan azumi misali.
Allah. Yanzu kana so in baka labari ne na wato malumanmu da suka shuɗe ko ainihin malumanmu da muka yi wayo muka iske su?
To a taƙaice dai kana iya ɗan gutsuro mana waɗancan ɗin kuma da waɗannan.
Wato akwai manyan malumma da suka shuɗe a Kumashi.
Eh.
Akwai Malam Abdulsamad Habibullah, akwai Malam Adam Baba, akwai Malam Audu Dantano, akwai Malam Nuriya, akwai Sheikh Babal Wa'iz, akwai Sheikh Malam Harun, suna nan da yawa.
Na'am. Mhm. Eh. To fa. To. Eh. Na'am, da dai sauransu. Mm.
Wannan lokaci da can mun samu labari kowa na tafsiri, kuma kowa za a je a ji tafsirinsa.
Mhm. To. Eh.
To amma cikin wanda mu muka iske, ni mutum in ce na ga Malam Nuriya shine wato wanda ya karatar da babana.
Eh.
Sa'an nan sauran wanda suka saura duk ban san su ba, amma shi Malam Nuriya dai shi na san shi.
Na'am. Mm. Na'am.
To kaga ire-iren wannan abin. Sa'an nan a lokaci yanzu da muke ciki akwai gaggan malumma da yake suna cikin Kumashi.
Mhm. Eh. To. Eh.
Idan ana tafsiri she ka ji kamar su wurin su kawai ake tafsiri.
Mhm. Eh.
Na farkon su Allah ya jikkansa, Allah ya sa ya huta, Allah ya gama su da mala'ikun rahma.
Amin. Amin.
Ina roƙon Allah ya sa mu samu irin wannan baban.
Mhm. Na'am.
Wato ana ce masa a Sheikh Ibrahim Tawfiq Al-Bakri.
Na'am.
Wannan malami tare da babana suka yi karatu, tare suka zo mamlaka suka yi karatu, tare suka yi takharruji aka koma gida
Mm. Eh. Na'am. Suka je ƙasar Saudiyya suka yi karatu.
suka yi karatu, suka dawo gida.
Mm.
Shi wannan malamin ya samu kabuli sosai, ana ce mai Sheikh Ibrahim Tawfiq Al-Bakri.
Mm. Eh. Na'am.
Wato in yana tafsiri sai ka ji kamar za a saga kanka ne kawai a saka maka ma'lumat a ciki, saboda bayanai da kuma harshe na Hausa.
Eh. Saboda bayanai da yake gabatarwa. Na'am.
Da wani malamin su ya ce musu idan aka fika karatu ka fi mutane Hausa, in an fika karatu ka fi mutane Hausa.
To. Eh. To.
Yana jin Hausa sosai.
Eh.
Kuma masha Allah da ya zo a jami'a al-islamiyya na jami'a kulliyatul lugha yayi da ke can Madina, kulliyatul lugha yayi, saboda shi yana fassara Qur'ani kana jin daɗi sosai.
Eh. Eh. Da ke can Madina kenan. Eh. Eh.
To amma ya bar duniya, ina fatan Allah ya jin kansa.
Na'am. Mm. Amin.
Shine nake ce maka yana da commission a cikin karatun da muke yi insha Allah.
Eh. Allahu akbar. Na'am.
Sa'an nan in ka fita wannan akwai babban malami wanda kuma shi duka baki ɗaya duk wanda yake dattijo mai kuɗi mai wani wato martaba a kuma shi wuri sai yake zuwa jin tafsiri, shine ake ce ma Malam Rashad.
Mhm. Eh. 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 To. To.
Malam Rashad malami ne, babban malami wanda na maka wato bayanin kudama da suka shude yana cikinsu, tare da su suka yi karatu.
Eh. Eh. Wa'yancan na da. Eh, na'am.
Yanzu haka nake gaya maka shekarunsa ya ba 80 baya.
Na'am. To.
Ban iya san ainihin an ga jiya an ga yau, kuma har yanzu yana tafsiri.
Ma'ana an gajiya kuma ana ganin yau. Eh. Yana nan yana yi, ana ƙaruwa da shi.
Kuma in yana tafsiri yana iya ja maka aya 5.
Eh.
Aya biyarin nan ba zai fassara maka shi, ya maka irabi kalima kalima dalla dalla zuwa ga aya ta ƙarshe.
To.
Wani rana ina wucewa sai na ji yana cewa cikin suratul Najm, yana cewa wa annahu huwa adhaka wa abka, ko haka ayan take ko?
Mhm. Mhm. To, eh, eh, na'am.
Sai ina so in ji ya malam zai ce zai fassara wannan ayan.
Eh.
Kawai sai na ji malam ya ce Allah subhanahu wata'ala ya ce wa annahu huwa adhaka wa abka.
Eh. Adhaka wa abka. Eh.
Sai ya ce Allah shine wanda ya kukar, Allah kuma shine wanda ya dayar.
To fa. To.
Shi na ce kai, wannan Hausan ai in ba gaggan malum ba ta yi nauyi, kuma Hausa ne da take tana tafiya ma da wazanin Kur'ani.
Eh. Ka ji ta yi nauyi. Eh. Gaskiya ne.
Subhanallah.
Mm.
Sai na ce kai, wannan malamin ya kai matuka.
Mm.
In ka zo wurin karatunsa za ka ga wato almajirai kwari-kwari ana dauri na Hausa, saboda yana da Hausa sosai kuma yana jin Larabci.
Mm. To. To.
In ka zo wurinsa za ku yi magana, wato in talibi ne za ku yi Hausa ne ko da minti nawa ne ko da gobe za ku kai ne Larabci za ku ta yi da shi.
Mm. Na'am, alhamdulillah. To kamar waɗannan tafsirai wanda gashi ka ambato na da sannan ga na yanzu, ya yanayin fuskantar mutane zuwa ga irin waɗannan tafsiran, sannan kuma da wane lokuta ne aka fi gabatarwa, da rana ne koko da yamma koko da daddare?
Na'am. Na'am. Na'am.
Mm.
Ba shakka Kamar ni babana akwai wasu shekaru tafsiri sau biyu yake yi.
Na'am.
Akwai wata masallaci da ake ce mata masallacin Los.
To.
Akwai wata unguwa ana ce mata unguwa ta kan tudu.
To.
To babana yana zuwa bayan sallar lishayi yayi wato ainihin tafsiri a wannan masallacin. Sa'an nan kuma bayan sallar la'asar yana yi kuma a masallacinsa a gida. To shi ya zamanto jama'a bainal ithnai.
Na'am, ya haɗa biyu kenan.
Ya haɗa biyu. To amma da manyanci ya zo yanzu, ya akwai manyanci ya zo mai Girma, sai ya bar na wato na losin nan, ya ci gaba da na yi na gida.
girma.
To na gidan kuma bayan sallar la'asar ake yi. To amma saboda girmamawa da kuma wato ainihin sanin mutuncin malaminka, sanin wato ainihin girman mutane, sai ya ce zai bar tafsirinsa ya koma bayan sallar azahar.
To.
Dalili ko shine saboda Malam Rashad malaminsa ne.
Na'am.
Kuma yana matsayin ma wato ainihin akwai yan wantaka tsakanin sosai.
Tsakani, na'am.
Saboda shi ya ce ba daidai ba ne yana tafsiri malam kuma na tafsiri Lokaci da wannan ba daidai ba ne.
Lokaci ɗaya.
Saboda shi zai koma tafsirinsa bayan sallar azafar, saboda mutane kuma sun samu wato ainihin lokacin da za su tafi wurin Malam Rashad.
Duka biyun, Kwarai.
To haka ake wannan tafsirin. Akwai wanda kuma suke yi a dare. To amma wanda suke yi a dare a yanzu kuma shi ba sa da yawa. Akwai wanda suke yi kama a babu haka, akwai na dare Malam Abdulwadud, yana Sheikh Abdulwadud yana yin wannan tafsirin. To wannan shine. Sa'annan kuma akwai tafsiri na mata da ake shi, wannan an fi yinsa da safe, saboda su da safe za su iya samun lokacin da za su tafi, saboda ka san bayan sallar asar ana shagulgula ya yawa a gida, ba za a iya cewa za a yi wato a tafi tafsiri.
Ma'ana na fahimce ka, yawanci ku tafsiri a Ghana galibi da daddare ba a yi.
Da galibi.
Mu kuma kaga kamar a Najeriya yawanci ana yi da daddare. Kusan da rana sai kaga kaɗan ne ma inda ake. To kuma banda abubuwan da suka shafi tafsiri, abubuwa na kaman wa'azozi da waɗansu abubuwa na addini na faɗakarwa, shi kuma ya yake misali?
Wato inda nake gani a Kumashi babu wani wa'azin da ake yi kamar misali cin azumi baya ga tafsiri, sai dai kuma akwai wa'azin da ake yi a rediyo. Rediyo akwai wa'azin da ake yi. Akwai wa'azin da Sheikh wannan malami na ne, kuma shi ma ina masa addu'a Allah ya kara masa lafiya, ana ce ma Sheikh Abdulrazak. Shi ma wato yana da daur da yake bayewa a rediyo a Zuriya FM.
Yana ba da gudunmuwa,
Yana ba da gudunmuwa wallahi wanda take ta kai matuƙa. Yana ba da mutane na jinsa, kuma yana shiryar da mutane, ko da yake shari'a ga Allah yake, amma zaka ga mutane suna amfani da maganarsa.
Masha Allah, yana ƙoƙarin nuni, yana faɗakarwa.
Sa'annan nuna mutane. Sa'annan akwai babban malami na al-lughawi wanda ake ce mai Sheikh Muhammad Al-Amin, wanda yake in yana fasarta maka Qur'ani shi ka ce Tabari ke gabanka.
To, masha Allah.
Shi ma yana nan kharrij al-jami'a al-islamiyya min kulliyat al-lugha.
Na'am, ma'ana jami'a islamiyya ya kammala karatun shi a ɓangaren harshen Larabci.
Ya kammala. Lokacin da Sheikh Tawfik Al-Bakri ya bar duniya, Sheikh Ibrahim Al-Bakri da ya bar duniya, shine wanda ya zamanto khalifansa na yin tafsiri, saboda gaskiya ya kai matuƙa a cikin yin tafsiri.
Allahu Akbar.
Kuma wato malamin mu kenan, muke jan masa baki in mun tafi gida kowane lokaci, wato muna samun amfani da yawa a wurinsa saboda wato irin wato yanda yake tafiyar da tafsiri.
To.
Ina so da in cika wannan abin, wato ina da wasu maluma kuma shi guda biyu da su wato la astaghni anhum, ban iya rabuwa da su.
Kama ina gani dai kafin ka ambaci waɗannan maluman nan, lokaci gaskiya ya fara hararan mu.
Eh, na'am. To, babu laifi.
To kuma ina gani gaskiya anan za mu sa labule ga wannan shirin namu, amma in Allah ya so ya yarda za mu sake gayyatar ka domin mu zo ka ɗora mana daga inda ka tsaya, in Allah ya so ya yarda.
Insha Allah.
To alhamdulillah, masu kallo da sauraron wannan gidan TV mai albarka Wisal Hausa, muna fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci inda muka tattauna da ɗan uwa Malam Ibrahim Khalil Sibawaihi daga ƙasar Ghana akan al'adun al'ummar Hausa a waccan ƙasa ɗin ta Ghana. To kuma anan ne za mu dakata, sai idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu lokaci na gaba za mu zo mu ɗora daga inda muka tsaya. Kafin wannan lokaci nake cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.